Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan taskar tamu ta al'amarin duniya. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura kan lokaci. Yanzu dai lokacin sanyi ne, ‘yar uwa, jiki sai da gyara. Musamman ma wannan weda ne da namiji yake da yawan sha'awa, yake da yawan buƙata. Ke ma kina da yawan buƙata saboda sanyi ne. In ma ka lulluɓa da blanket ba za ka ji ɗumi ba, sanyi ne sai ka manna jikinka za ka ji ɗumi. So ga wani sirri da zan baki in kina so ko da yaushe ki ji farjinki ya kasance cikin ɗumi. Kada ki sake ki dinga tsarki da ruwan sanyi, domin ruwan sanyi yana da mugun matsala. Matsala na farko, kin ga ruwan sanyi kina tsarki da shi yana daskarar miki da ni'ima. So kuma kin ga kina tsarki da ruwan sanyi, gashi lokacin sanyi oga yana da yawan buƙata, ni'iman ki ta daskare, ina dalili? Kin ga ba dalili. So idan ma baki da wata yita, ki samu ruwa ki tafasa tafashashen, ki sa shi a cikin flask. In zaki shiga bayi ko fitsari zaki, ki dinga tsarki da shi. So kin ga ma yawan tsarki da ruwan sanyi ma fa yana sa infection. So ya kamata mata ku gyara tsarki da ruwan ɗumi. Wajen nan baya son sanyi, yana son abu mai ɗumi ɗumi, yadda ko da oga ya shiga zai ji wajen da ɗumi ko da yaushe. Sannan kuma idan kina son ki kasance farjin ki kasance cikin ɗumi ko da yaushe, ki sama man kaɗe. Ki san man kaɗan ya ai, idan kika same shi, idan cotton wool, wannan abun nan da ake goge kunne da shi, yadda dai kike saka muski haka shi ma ki samu ki tura shi a cikin farjin ki ya dan zauna. In kuma baki da man kaɗai, zaki iya saka muski, amma dai man kaɗan yana da kyau, ki jarraba shi ma ki gani, ki dinga saka shi a ciki. Sannan tsarki da ruwan ɗumi yana da matuƙar muhimmanci domin yana narkar da ruwan ni'ima. Kin ga kamar fa yanzu kitse ne, idan aka baki kitse, kin ga in kika sa mishi ruwan sanyi, ai kin ga ya daskare. So amma idan kina sa ruwan ɗumi za ki ga tashi fayar ya fara narkewa. To shi ma haka ni'iman da ke jikin ki shi ma haka yake. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abun mu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Wani haɗin na musamman yadda za ki kasance ko da yaushe cikin ruwa, ko da ya ko ya oga ya taɓa ki, za ki dinga fitar da ruwa sosai. Yana nan zai zo muku nan da ba da jimawa ba insha Allah.